محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa ma wannan zama mai albarka don ci gaba da Maulidin Manzon Allah. Muna cikin Kitabul Jihad wa Siyari, mun gama bayani akan yaƙin Hunainu, yanzu za mu shiga bayani akan yaƙin Ɗa'ifa, wato gazwatul Ta'if. Shi yaƙin Ɗa'ifa ɗaya daga cikin yaƙoƙi guda 28 wanda manzon Allah ya halarce su da kansa, kuma wasu daga cikin malamai suka ce an kwafsa shi, kuma shi ne ma yaƙi na 27 wanda manzon Allah ya, wato daga shi sai yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka shine yaƙin ƙarshe da annabi. To shi yaƙin Ɗa'ifa shi ma an yi shi a watan Shawwal, bayan an yi fatahu Makkata. Bayan fatahu Makkata, manzo sallama abin da ya faru tsakaninsa da manya-manyan Banu Saƙifun da Hawazin, abin da ya faru da fatahu Makkata aka yi Hunainu, to kuma su Amru ɗin sai suka yi gudu, Abu Amrin sai suka gudu, guduwar da suka yi sai suka koma Ɗa'ifa. To su kuma dama Ɗa'ifa sun yi ƙaurin suna wajen ƙiyayya ga annabi. In ba manta ba, a shekara ta 10 daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi gazwatul Ɗa'if. A ko manzon sallama ya je Ɗa'ifa a watan kusan a ce a shekarar da Sayyidatina Khadija ta wafati, shekarar da Sayyidina Abu Talibin shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda annabi abin yayi tsanani gare shi, sai ya ga bara ya nemi wata ƙabila ko waɗansu jama'a ko wani gari da za a kawo masa ɗauki a taimake shi, shine sai ya tafi Ɗa'ifa. An san irin abin da ya faru da annaba a Ɗa'ifa na tozartarwa da wulakantarwa da suka yi manzo Allah, wanda manzo Allah sai da ya zauna a wannan lokaci kusan kwana 10 annabi yana kiransu zuwa ga addinin Allah. Amma daga ƙarshe ne suka yi manzon Allah, sai suka haɗu suka turo wa annabi sallama wawaye da ƙananan yara suka tsaya akan hanya suna jifan manzo Allah, wanda wannan fita da manzo Allah ya yi ta ne da shi da bawansa ko bararrensa Sayyidina Zaid bin Harisa, baban Sayyidina Usama, da shi ya fita, wanda shi Sayyidina Zaidu din shine ma yake kare annabi kan abin da suke yunkurin yi wa manzon Allah. Amma dai a ƙarshe sai da suka jinatar da jikin annabi, suka fasa manzon Allah goshi, aka fasa masa haƙori har takalminsa ya cika da jini. Kai har sai ta kai manzon Allah ta kai zai faɗi, Sayyidina Zaidu yana tare manzon Allah saboda jini. Kuma haka manzon sallama ya fito a wannan lokaci bai sami karɓuwa a mutanen Ɗa'ifa ba. Saboda haka sun yi shuhura da ƙiyayya ga manzon Allah tun a farkon da'awa. To bayan manzon Allah ya koma Madina, shekaru sun yi nisa har an yi abin da ake kira wato yaƙin Hunainu. Daga ƙarshe waɗanda aka tarwatsa daga mutanen Hunainu ɗin, Hawazin da Banu Saqifin, sai suka gudu suka shiga cikin Ɗa'ifa. To sai manzon sallama sai ya ce to a bi su Ɗa'ifa nan ɗin ma a bi su, abokin gaba bayan an kada shi sai an kashe shi. To su kuma mutanen Ɗa'ifa gari ne ɗan tsibiri ƙarami, amma fa gwanayen harbi ne su ma, kamar yadda aka faɗa, don yawancin mutanen Hawazin ɗin da Saƙifin nan suka koma suka tare. Saboda haka sai suka je suka yi tsibiri a cikin garin. To a nan ne maza sallama wannan waƙi'ar ko kuma wannan ƙariyar ta faru, wanda dai a ƙarshe manzala sallama ba a yaƙin gaba da gaba ba, kuma duk da haka sai suka dinga harbin musulmai, sai da aka kashe sama da mutum kusan mutum 12 da harbi da kibiya. Amma dai manzon Allah hasara wato ainihin Ta'if, sai da ya hana ba shiga ba fita ya sa a cikin wannan gari na Ɗa'ifa tsawon kwana kusan 40 aka ce a wannan lokacin, ba shiga ba fita, annabi ya tsara su akai akai. To da suka hau tudu sai suka dinga yi wa musulmai ruwan kibiya, suka dinga ruwan kibiya a kashe. Daga baya manzo Allah ce mu dawo baya, mu matso baya.
Aka dawo baya, aka yi sansani daga baya, yadda ko harbin suka yi kafin ya zo, ƙarfin harbin kibiyar ya ragu. Saboda an faɗa dama manzo Allah ba fitowa da shirin yaƙi ba sanda aka to za a yi wato ainihin wannan gazawa ɗin. To a ƙarshe dai manzo sallama ya juyo ba tare da an kafsa yaƙin ba, amma dai an ci nasara domin an jefa musu tsoro, an hana musu sakat cewa musulmai sun fi ƙarfinsu, musulmai sun fi ƙarfinsu. Yadda maza ya ce da sabai, ku zo mu koma. Suka ce, ya rasulullahi, mu zo mu wannan kwanakin ba mu koma ba, ai ko dole mu haƙura kawai sai abin da hali yayi. To da dare ba sai wayannan Banu Saqifan suka hau tulluwa suka dinga musulmai ruwan kibiya ba, kafin gari ya waye wajen mutum 12 sun mutu. Manzo Allah ce, to ko za mu tafi ne? Suka ce, eh, to mu koma, mu koma, to mu koma, mu koma. Sai ne sai suka yadda aka dawo. To wannan shine abin da ya faru a Da'ifa. Dama dai sun yi shuhura da kiyayya ga manzon Allah. Allah ya kare mu. Babu gazwatu Ta'ifi, babun yaƙin Da'ifa. In an ce gazwatu, yaƙin da manzon Allah ya je da kansa. Sariyatu, yaƙin da manzon Allah ya aika wani ya wakilce shi amma bai fita ba, shine sariyatu. Gazwatu Da'if, yaƙin da annabi ya fita da kansa, shine yaƙin Da'ifa. حدثنا بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وابن نمير جميعا عن سفيان قال زهير: حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن أبي العباس الشاعر الأعمى عن عبد الله بن عمرو قال، عبد الله بن عمرو يتي: حاصر رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الطائف فلم ينل منهم شيئا، فقال: إنا قابلون إن شاء الله. قال أصحابه: نرجو ولم نلل نفتحه. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغدوا على القتال. فغدوا عليه فأصابهم جراهم، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنا قافلون غدا. قال: فأعجبهم ذلك فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sufyan bin Harb ya ce, Sufyan bin Uyayna yayi mana hadisi daga Amr daga Abdul Abbas Sha'irul A'ma, shi kuma ya ce daga Abdullahi dan Amr. Abdullahi dan Amr ya ce, hasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahla Ta'ifi. Annabi sallama ya rufe garin Da'ifa ruf, ba shiga ba fita. Falam yanal minhum shay'a, amma bai samu ganima daga gare su ba. In ba manta ba, a Hunainu annabi ya samu mai ganima sama da tinkiya ko akuya 40,000. Saboda an samu ganima, manzo Allah ya yi rabon ganima har yau mutanen Madina ma albishir a zaman da muka yi shekaran jiya. To wannan da aka tafi, wanda suka gudun sai suka koma Da'ifa. So da aka sai manzo Allah ya bi su. To da ya je Da'ifa sai ya tare, suka rufe garin rub. Annabi sallama sai ya tsaya a Da'ifa, bai samu komai daga waje su gare su ba. Faƙala, sai annabi ya ce, inna qafiluna insha Allah. To sahabbai, tun da dai ga sun rufe garin su, sun hana mu shiga, ku yi haƙuri gobe mu koma mana. A koma Makka, daga nan auce Madina. Qala sahabuhu, sai sahabban manzo Allah suka ce, narja'u wa lam naftahu, yanzu ma koma ba tare da mun buɗe Da'ifa ba? Haba ya Rasulullahi, ai sai ba sai an ji tsoro. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce da wayannan sahabbai nasa, ogdu alal qitali, to gobe da sassafe ku to a afka musu, gobe ku zo a kafsa yaƙi. Fagadau, sahabbai ko suka yi yunkuri aka fito. Fa asabahum jirahum, sai aka yi wa sahabban annabi miki da yawa, aka kashe na kashe wajen mutum 12, aka sassari wanda za a sassara, aka yi musu miki da kibiya. Faƙala lahu Rasulullah sallama, da aka dawo za a huta, sai manzo Allah yake da su, inna qafiluna gadan, to ma iya komawa gobe? Gobe ma haƙura mu koma. Qal, mai ruwaya ya ce, fa a ajabahum zalika, sai sahabbai suka ce, eh, a koma din, ai a koma, sai a koma ya Rasulullahi. Sai suka haƙura suka ce a koma. Fa bahika Rasulullah, sai manzo sallama ya musu dariya, ya musu murmushi, ya ce, a ai dama na ce mu tafi, kuka ce a'a, To yanzu gashi ganin idon ku, gashi an afka musu, kuma ga abin da ya faru da mu. Shi ai yana gani ne da gaibin Allah. Da sun haƙura sun koma da salin alin, amma da suka ƙi ba kenan sai abin ya afka musu. Fanahahum falam nahau falan tahau fa atahum fasanahum fakana ba'dun tihau wala qad marratil mawani'u lakin rubba murrin yakunu fihi shifa'u. Aslamat a Hawazin ko Saqifin na Bahani yake faɗa, ya ce ai abin da ya faru, fana hahu, annabi ya ce ku koma, fanta hau, sai suka ce a ai mu tsaya sai an ga an buɗe garin. Fa atahum fa asanahum, fa bala'i kai afka wa sahabban nan a wannan lokacin. Fa kana ba'dun tihau, wannan shine ka ƙarshen yaƙin. Wannan abin da ya faru sai ka ƙarshen yaƙin. Saboda me? Ai wala qad mabbatil mawani'u, da yawa abin da aka ce a bari sai aka ki bari, amma fa lakin rubba murrin yakunu ba'dan tihau, ta yi sai an ji raɗaɗi an sha wuya sai kuma a ga mafitacce a ciki. Faraka da ya ce su koma, su suna ganin ba taurin kai suka yi manzon Allah ba, a su kishin su ga musulunci da ƙoƙarin su akan tsayawa ga addinin Allah shi ya janyo cewa su tsaya ɗin lallai kada a ƙyale ɗa'ifa, amma gama da Hunaini bare ɗa'ifa. To daga baya kuma aslamat ba'da ha saqifun waja'at, ko daga baya sai su Banu Saqifin da kansu sai suka zo suka musulunta a wajen manzon Allah. Da kansu suka zo suka musulunta, ba yaƙi ba tarzoma, sai kuma suka kawo kansu suka musulunta, suka miƙa wuya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai Annabi ya je yaƙin kuma har an kashe musulmi a gurin yaƙi. Babu gazwati Badarin, babin yaƙin Badar. Yaƙin Badar wanda shi kuma yaƙin Badar ɗaya ne daga cikin yaƙoƙi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafsa, wanda wannan yaƙin Badar ɗin ma da yawa malaman tarihi su ne suke cewa ita ce bikirul Islami, wahaya bikirul Islami, ita ce ganima babba budurwa da musulunci ya samu a duk yaƙoƙin da manzon Allah ya, domin shi ne yaƙin da ya karya ƙashin gadon bayan kafirai. Shi yaƙin Badar kusan a farko-farko aka yi shi, domin a shekarar hijira ta biyu daga hijiran manzo Allah sallama aka fita wannan yaƙi na Badar. Kuma abin da ya kawo yaƙin ba wai da shirin yaƙi Annabi ya fita ba, a gaskiya ba shirin yaƙi manzon Allah ya tafi ba, shiri yayi ayarin Qurayshawa sun tura mutanensu su je Sham da waɗansu ƙasashe su yi kasuwanci. Sai manzo Allah sallama ya samu labari sun wuce sun je sun yi kasuwanci, sai Annabi ya ce to mu je mu tare wannan ayar a ƙwace abin da Allah ya ba su na wannan ganimar da dukiya, amma ba da niyyar a yaƙe su ba. Kaga ko inda suka taho yaƙi suka taho ciniki, ai ba da kayan faɗa ake tuwa ba, su kuma sun je ne kawai su tare su a hanya, sun san a gajiye suke, a ƙwace abin da suke mallaka. Saboda in ba a manta ba a baya an yi Hudaybiya cewa a sa maslaha, a yi kaza, a yi kaza, duk abubuwa ya ƙi. To sai Abu Sufyana ya shirya tawaga da ayari, ya ce a je a yi fatauci. To wannan fitar da aka yi, manzo Allah ya ji labari sai ya ce a je a tare su a hanya. To a fitar da musulmai suka yi kwata-kwata mutum biyu ne suke da doki, daga Sayyidina Zubairu bin Awwami sai Sayyidina wato Miqdad bin al-Aswad, su biyu kawai Alkindi, su kaɗai ne suka mallaki dawaki. Aƙalla waɗanda suka fita tare da manzo Allah mutum 313, wasu ka ce da 15, wasu ka ce da 17, wasu ma malaman tarihin suka ce 340 wanda suka yi dagar Badar da manzon Allah. To su kuma a waɗancan ayar da suka fito na Ƙuraishawa, wannan ayarin nasu aƙalla akwai mutum 2,200, a wata ruwayar akwai mutum 400,000. Kaga ai sun ninka musulmai uku.
Waɗanda suke jagorantar tafiya a cikin musulmai, manzan Allah, Sayyidina Hamza ammin manzan Allah, da Sayyidina Abubakar, da Sayyidina Ali, da Sayyidina Sa'adu, Sayyidina Sa'idu kai Sayyidina Sa'idu. To waɗannan ko Abu Sa'id al-Khudri su ne a maimanar yaƙin, su ne a jagorantar yaƙin da manzan Allah. To sai kuma daga cikin waɗancan kafiran, su kuma manyan hamshaƙan su ne Abu Jahil, sai Utbatu bin Rabi'a, sai kuma Umayyah bin Khalaf. To waɗannan su ne ƙa'idar jagororin waɗancan yaƙin na kafirai. Su musulmai suna Allah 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 ya sa Abu Sufyan bin Harbin ne, Allah ya sa a ce shi ne ma yake ɗauke da wannan tawagar ta waɗannan ayarin, saboda sun san in shi ne dukkan kayan da Qurayshawa suke takama da shi kusan a hannunsa suke. Saboda in zai fito ciniki, zai tafi fatauci, to ayari ake nan nagaggen dukiya ake tahowa da ita. Zaka musulmai suna fata a ce shine, ashe ba shi ba ne. A Abu Jahil ne, Amr bin Hisham al-Qurashi shine akan tawagar, sai waɗannan guda biyu suna dafa masa. Da aka taho, shi Abu Sufyan ya ji labari, sai ya turawa waɗannan su Abu Jahil cewa ku yi ƙoƙari ku canja hanya, ku canja hanya daga inda kuke. Annabi ya sa, Muhammad ya sa a turo zuwa wajen ku, saboda haka ku canja hanya. Sai suka canja hanya, suka bi Marar Zahara. To kaucewar da suka yi, sai labari ya fara yaɗuwa, ashe Qurayshawa mutanen Makka maƙaryata ne, matsorata ne. Ko yanzu mutumin da ya je baƙunta har ya kai matsayin da zai tare muku hanya? Ai an fahimta. To ba sai kishi ya motsa ba, aiko bai isa ba, aiko ba za ta yi ba, kai a koma. Abu Sufyan sai ce kai sai mun fita, ai ni da kaina ne ba zan fita, ku zo mu je. Kai ku da kuke nan gurin ku dakace mu a gurin, gani nan da jama'a. Ba sai yayo ayari ba kuma ya fito da jama'a daga Makka, aka taho a tunkare su. Shi kuma manzo Allah sallama yana zaton iya waɗannan jama'an ne kawai na wannan ayarin wanda suka taho fatauci. To ga sai ga Abu Sufyan shi ma ya taso ta runduna ba. Manzo Allah ya tura sai jina Basbasu, Basbasu annabi ya tura ya ce je yi masa CID ya gano me ake ciki. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, wasu jama'a ne Abu Sufyan ya ɗauko da laƙi bana na labihin biya, ba za mu iya tarkar su ba. Manzo Allah sallama ya ce da sahabbai, to wanda ya ga zai iya ya tsaya, wanda ya ga ba zai iya ba na halatta masa ya koma, dan ba wanda ya to da kayan yaki, ba wanda ya to da kayan yaki. In kun ga za ku iya tsayawa ku tsaya, in kun ga za ku iya tafiya na halatta muku ku koma, dan yanzu ba maganar ganima ake, maganar yaƙi ake. Daga mai sanda sai mai bulalar doki sai mai bulalar da za a doki raƙumi, amma babu wani mai makamin faɗa. Sahabbai suka ce ina ya Rasulullahi, ai muna tare da kai, ai muna tare, sai mu koma. Bayan su aka gaya musu ga mu nan mun tunkaro, suka ji tsoro, suka yi wannan tarmakakiyar, mu ko sai mu ji tsoron su mu koma, ai ba zai yi ba. To a nan ne Allah tabaraka ta'ala ya sa suka fito. Abu Sufyan ya yi ihu ya ce sai mun je an yanka raƙumi da doki, sai an yanka jakuna, sai an yanka alfadari, sai an sha giya, an ci mushe, an ci alade, mata sun yi rawa, sannan za a afka musulmai sun sha giya. To ashe haka aka. To wannan abun aka zo a gaya manzo Allah ga suna. Manzo Allah da ya ga sahabbai sun jajirce sun tsaya, mutuwa suke shayi, suke ƙauna, suke kwaɗayi. Kawai sai zo ya tsaya musu ya ce to ku zo nan. Yana zuwa sai ya ce kun ga nan gurin, nan gurin da na gaya muku, a nan za ku ga gawar wani in an gama faɗan nan. Nan gurin a nan Utubatu zai sha, za a kashe shi. Nan gurin a nan Umayyatu za a kashe shi. Nan gurin sai duk sai ayyana Mustafa Masari a ƙaume. A gurin annabi dinga ayyana musu wane nan za a kashe shi, wane nan za a kashe shi. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ba wanda ya ɗara ɗani ɗaya daga inda annabi ya nuna. Da aka zo aka buga yaƙin aka kamsa, malam musulmai suka yi galaba, aka tarwatsa kafirai, aka ƙwace ganimar su dubu da wani abu ninkin musulmai. Amma yau mutum 300 da wani abu Sun gama da su. Iya wanda aka kashe a cikin musulmai mutum 14 a Badar, mutum takwas daga cikin muhajiruna, mutum shida daga cikin ansaru. Su ka sai da aka kashe mutum 70, annabi ya kama mutum 70, aka kuma tarkata dukiyarsu aka komo da ita. Kaga an yi nasara. To ita ce babban farkon nasara da musulunci ya samu. Kuma tun da annabi ya karya su, sai Allah ya jefa tsoro, faƙaza fi qulubihim ru'b, Allah ya jefa tsoro a zukatan waɗannan kafiran. Ashe manzon Allah ya yi ƙarfi da har ya kashe mutum 70, ya kama 70, ya ƙwace dukiya. Ba sai kwarjinin musulunci ya fara tashi ba? To tun daga nan sai Allah ya jefa tsoro a zukatan abokan gaban manzon Allah. To shi ko in dai abokin gaban ka yana shakka kai, ka gama da shi. Daga nan musulunci ya fara ɗaukaka, ya fara samun nasara, ya fara samun galaba daga wannan yaƙin Badar. Yaƙi ne wanda ya ake kiransa ma alfariqu, mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wata shine yaƙin da ya ba wa musulunci ƙarfi, farkon ƙarfi da musulunci ya samu to a yaƙin Badar ne. Kuma wayannan wanda mun karanta ba a manta ba a karatunmu na Ashafa, wanda Abdullahi ɗan Fodiyo ya yi bayanin adadin waɗannan mutane kusan su 300 ko har da 40 ko da 13 waɗanda suka bi manzon Allah daga Badar. Ya kawo su a littafinsa da ya yi a Ta'alimul Anam Ta'aziman Lahi li Nabiyina Afdalis Salatu Wassalam. To a hashiyar ai ya kawo mana bayanin waɗanda aka yi wannan dagar Badar ɗin da su. Ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah, sai ce me kake lissafa mutanen da suka yi yaƙin Badar? Sai yake cewa min afdalil muslimina aw kalimatan nahwaha. Ai duk musulmin da aka je yaƙin Badar da shi to yana daga cikin mafifita a cikin musulunci. Ba a musulmi ba, waɗanda suka zo Badar a cikin mala'iku to a gun Allah ma suna da daraja. A wajen Allah mala'ikan da ya fito aka yi wannan.
Ubaidi, sai akwai Suwaid bin Mahashiyan, sai akwai wato Saqaf bin Amr, sannan akwai Mudlij bin Amr, akwai Malik bin Amr, akwai Mukhriz bin Nadlata, sai Rabi'atu bin Akthama, sai Abu Sinan, sai Sunan bin Abi Sinan, sai Ukasha bin Mihsan, akwai Uqbatu bin Wahab, akwai Shuja'u, akwai Yazidu bin Ruqayshan, sai Abdullahi bin Jahsh. To waɗannan daga Banu Abdu Shamsin su ma haka suka raka manzon Allah. To haka dai kabila kabila, duk wanda suka raka manzon Allah sai da ya zano sunayen nan nasu, ya ce su ne wanda aka yi dagar Badar da su, kuma duk wanda aka yi Badar ɗin nan da shi Allah ya gafarta masa, ko meye wa Allah sai ya shiga aljanna. In za a rufe aljanna to su suna daga cikin wanda suke da garantin shiga aljanna. Ko wai me yasa suka samu albarkar manzon Allah? Ashe ana samun albarkar annabi, ana cin arzikin annabi, dan ga sahabbai an ba su albarkar annabi da arzikin manzon Allah. To kuma Allah ka ba mu dama mu ci arzikin annabi. To mu je ma ƙara bayani. Babu gazwatu badarin, babun yaƙin Badar, babun yaƙin Badar. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شاور حين بلغه إقبال أبي سفيان قال فتكلم أبو بكر فأعرض عنه، ثم تكلم عمر فأعرض لأحضنها فأعرض عنه، فقام سعد بن عبادة فقال إيانا تريد يا رسول الله، والذي نفسي بيده لو أمرتنا أن نحيبها البار لهضناها، ولو أمرتنا أن نضرب أكبادها إلى برد الجماد لفعلنا يا رسول الله، لفعلنا يا رسول الله. قال فندب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس فانطلقوا حتى نزلوا بدرا، ووردت عليهم روايا قريش وفيهم غلام أسود لبني الحجاج فأخذوه، فكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألونه عن أبي سفيان وأصحابه فيقول ما لي علم بأبي سفيان، ولكن هذا أبو جهل وعتبة وشيبة وأمية بن سفيان بن خلف، فإذا قال ذلك ضربوه. فقال نعم أنا أخبركم هذا أبو سفيان. فإذا تركوه فسألوه فقال ما لي بأبي سفيان علم، ولكن هذا أبو جهل وعتبة وشيبة وأمية بن خلف في الناس، فإذا قال هذا أيضا ضربوه، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي، فلما رأى ذلك انصرف. قال والذي نفسي بيده لتضربوه إذا صدقكم وتتركوه إذا كذبكم. Wata gaibiya ce ake ƙara gaya musu. Anas ɗan Malik, Sabitul Bunani shine ya karɓa hadisan daga Anas ɗan Malik. Sabitul Bunani ya ce Anas ɗan Malik ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shawara, ya nemi shawarar sahabbansa. Yaushe annabi ya yi shawara da su? Hina balagahu iqbalu Abi Sufyana, sanda labarin fitowar Abu Sufyana wanda na baku tarihi dan a gane, shi yasa na ba da kissar a taƙaice. Lokacin da Abu Sufyana ya ce ya tunkaro, shi ma ya taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai labari ya isar wa annabi. To manzon Allah yana da dama ya ce mu fita, amma sai ya tara sahabbai ya ce to bara mu shawara, me kuke gani, mu haƙura mu juya mu ƙyale mu koma, ko me kuka gani? Fatakallama Abubakar fa'arada anhu, sai na Abubakar ya zabura ya Rasulullahi, ai ba abun da ya kamata kawai a tsaya, ba za mu shakka su ba. Fa'arada anhu, sai wanda Allah ya kauda kai bai ce da Abubakar komai ba. Shi ai dama ba ta shi ake ba, ai ba ta shi ake ba. Summa takallama Umaru fa'arada anhu, sai na Umar ya tashi ya Rasulullahi, a shirye muke ai wannan dagar.
Fa arada anhu, annabi ya kauda kai, ba ta shi ake ba. Shi ma din an sani ba shi ake hari ba. Faqama Sa'ad bin Ubada, sai Sa'ad bin Ubada. Waye Sa'ad bin Ubada? Shine shugaban mutanen Madina, Banu Khazraj. Sai ya miƙe, fata kallama, faƙala, sai ce: iya ma turidu ya Rasulullah, da alama mu kake nufi ya ma'aikin Allah, mu kake nufi. Ai wayannan muhajiruna ne, duk sun yi magana, su ne shugabanninsu, baka ce komai ba, to kana nufin mu mutanen Madina? Faƙala wallazi nafsi biyadihi, sai abu wato ainihin Sa'ad bin Ubada sai ce: na rantse da wanda numfashi na ya tabbata ga ikonsa ya Rasulullah, law amartana an nuhidal bahr nahadnaha, in ka ce mu shiga ƙasar ruwa, billahi allazi sai mun shiga ya Rasulullah. Ai mu muka ce ka baro Makka ka taho nan, kuma ba mu ce ka taho ba sai da muka yadda za mu fanshe ka da dukiyarmu, za mu fanshe ka da 'ya'yanmu da matanmu. To ga bala'in ya zo, za mu kauce? Wallahi in ruwa ka ce mu shiga, za mu shiga. Walau amartana an nadriba akbadaha ila barakil gimadi la fa'alna, in bangon duniya ka ce mu je, wallahi sai mun je. Ma'ana karin magana ne da ko ina ka ce mu haura kuma mu tafi, za mu je, ba za mu fasa ba. Ai kuma manzo Allah sai da ya musu haka, sai da ya jarraba da za a je ina? Tabuka. Sanda za a tafi Tabuka sai da manzo Allah ya yi shela, duk yaƙin annabi zai je sai yayi tauriya, amma yana Madina zai je Tabuka sai da yayi wata guda yana shela, sai da yayi wata guda yana shela. Sun fasa? Ba ne mutum, ba ne mutum, ai ba su fasa ba, fitowa suka yi, fitowa suka yi. To ya ce wallahi in bangon duniya ka ce a jiya Rasulullahi, a shirye muke mu bi ka. So da ka ya Rasulullahi mun baka komai. Ƙala ya ce fa nadaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasa, sai manzo sallama ya haɗa mutane. To ai abin da yake buƙata kenan, ya ji mutanen Makka sun baro dukiyar, sun baro matan su, dama ai su imanin ya gama yanaka. Su ko mutan Madina su ake ganin kamar yanzu an kawo musu ne wata matsala, kamar ana tunanin ko an kawo musu wata matsala ne kar su dinga canfa abin da zuwan manzon Allah. Sai shugaban su ya tashi ya ce: a ya Rasulullahi, mu dai ta mu ba za a yi haka ba. Fan dalaka hatta nazalu Badar. Manzo Allah ce to mu tafi. Shikenan manzo Allah daga Marr Zahran inda aka tarar da su sun bar gurin, sai ya karkata akala kawai, sai aka wuce aka tafi filin Badar. Wa waradat alaihim rawaya Quraish, rawaya Quraish, ma ma'anar rawaya? Ai arrawiyatu, arrawiyatu shine asalin abu, wato irin dabbobi da ake turawa su nemo inda ruwa yake. Sai suka fara yo gaba na Qurayshawa, su zo suna neman a ina ruwa yake, wanda shi Badar ɗin ai rijiya ce asali, ƙalibu rijiya ce mai sunan Badar ɗin, sai aka kirawo yaƙin da sunan Gazwatu Badar saboda a gurin yaƙin ya afku, a gurin yaƙin ya afku. Sai suka zo wannan rijiya ta Badar wanda manzo Allah sallama a ƙarshe da aka yi dagar fa sai da ya ce a ɗebo gawawwakin su Abu Jahal ɗin nan, su Utubatu ɗin nan, su Umayyata, shi duk ku jefa a ciki. Aka ɗebi gawawwakin su aka jefa a cikin wannan rijiya. Manzo Allah ya tsaya ya ce: ya Shaibatu, ya Utubatu, ya Abu Jahal ko ya Aba Jahal, kun ji abin da nake gaya muku? Kun ga abin da nake gaya muku? Sai wani sahabi ya zo gurin manzo: ya Rasulullah, ai sun mutu, ai sun mutu ya Rasulullahi, suna cikin rijiya a mace kake magana da su? Sai ce: wallahi ma kuntum li asma'a min haula'i, wallahi ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Suna ji, suna ƙarƙashin jahannama, suna jin abin da nake gaya musu. To wannan dabbobi na Qurayshawa sai suka fara zuwa bakin wannan rijiya. Wa fihim gulamu Aswada libanil Hajjaj. Waɗanda suka fara ‘yan gaba-gaba na Qurayshawa akwai wani yaro na Aswad ibn al-Hajjaj. Ba sai fa hazuhu, sai musulmai da suke gaggawa sai suka kama wannan yaron na Qurayshawa. Fa kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu ana Abi Sufyan wa ashabi. Sai sabon maza suke tambayar sa, Wannan ayarin na Qurayshawa da ya taho, akwai Abu Sufyan a cikin sa? Akwai Abu Sufyan ko ba Abu Sufyan aka to? To shi kuma wanda aka kama a gurin yaƙi, ka san akwai amana a tsakani. Da ya ce mali ilmun bi Abi Sufyana, ni ban sani ba, ban sani ba da Abu Sufyana ko ba Abu Sufyana. Fa iza, wato idan ya gaya musu wannan kalmar, walakin haza Abu Jahalin wa Utbatu wa Shaybatu wa Umayyah bin Khalaf, sai ce ni ban sani ba ko da Abu Sufyana, amma dai na tabbatar akwai Abu Lahab, akwai Abu Jahl, akwai Shaybatu, akwai Utbatu. Kaga wannan maganar da ya gaya musu ai gaskiya ce, iya abin da ya sani kenan ya gaya musu. To idan ya gaya musu wannan kalmar, fa iza qala zalika darabu, yana faɗa sai sabai sai ai ala ƙarya yake, sai su rufe shi da duka, ai ta dukansa. Kawai abin da suke fata su ji ya ce akwai Abu Sufyana, saboda sun san tafe yake da dukiya maɗuɗiya. Faƙala, idan ya ji dukan yayi dukan, shi wannan bawan sai ce na'am na'am ana ukhbirukum, ku tsaya ku tsaya, zan gaya muku gaskiya, zan gaya muku gaskiya. Ƙala sai yake ce da su haza Abu Sufyana, akwai Abu Sufyana a cikin tawagar, akwai Abu Sufyana. Wai irin abin da ƴan sanda ko jami'ai suke hoto in sun kama shi ko aka sa shi a wannan sel ɗin ko bayan kanta a daka a daka, in ya faɗi gaskiya sai a ƙyale shi, amma in sai a ta dukansa, in yayi ƙarya ba sai a ci to rubuta abin da ake so kenan, sai an saka dole ka faɗi ƙarya sai a rubuta maka ita. To haka aka yi masa. Fa iza taraku, idan suka daina dukansa sai su tambaye shi, fasalu, kai a cikin jama'an nan ka ce akwai Abu Sufyan ko? Fa qala ma li bi Abi Sufyan, ya ce wallahi ni ban sani ba da Abu Sufyan ko ba shi, ni ban sani ba a cikin tawagan nan. Walakin haza Abu Jahl wa Utbah wa Shaybah wa Umayyah bin Khalaf, na san dai akwai Abu Shaybat, akwai Abu Jahl, akwai Shaybatu, akwai Utbatu. Fa iza qala haza aidan darabu, in ya ƙara faɗa sai su ƙara rufe shi da duka. Wa Rasulullahi qa'imun yusalli, annabi yana tsaye yana sallah. Duk wannan dagar da aka fito da wannan yanayin da ake ciki bai mantar da annabi sallah ba. Kaga matsayin sallah. Duk wannan abin da ake yi da wannan harin da aka kawo annabi da wannan ayarin da ake gangami, amma manzo Allah yana sallah. Saboda haka kake yi sallah, amruha azima. Falamma ra'a zalikan sarafa, da annabi ya ga dukan da suke masa yayi yawa, sai annabi yayi sallama, ya idar da sallah, yana kaiwa gaba yayi sallama. Qala sai ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na yake ga ikonsa, la tadribuhu idza sadaqakum, duk ran da ya faɗi gaskiya sai ku dake shi. Yana faɗa muku gaskiya amma kuna dukansa. Wa taraktuhu idza kazzabakum, kuma in ya ƙyale yayi ƙarya sai ku ƙyale shi. Kaga ya gaya musu gaskiya. Jama'ar can fa babu Abu Sufyan, saboda shi yana ganin ayarin ai an yaye, ya ga suwaye da waye a ciki. To shi wannan sai ya faɗi gaskiya, bai san akwai Abu Sufyan ba dan bai gan shi ba, sai su rufe shi da duka. Ana ce in ya faɗi gaskiya kuma sai ku dake shi, in ya ƙarya sai kuma ku daina dukansa. Kaga ya faɗa musu ne gaibu. Qala ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallama ya ce haza masra'a fulani, ku ƙyale shi, ku zo in nuna muku inda za a kakkashe wa'annan mutane. Waya da'a yadahu alal ardi, sai annabi ya auna daga nan zuwa nan za ku ga gawowa ne, da hannun da jikin ba zai ɗara nan zuwa nan gurin ba. Hahuna wa hahuna, nan gurin daidai nan, nan za ku tadda gawowa ne, nan daidai nan za ku tadda gawowa ne. Sai da ayyana Mustafa Masari a kaume fajara billazi qarahul qada'u, duk yadda ya lissafa haka Allah ya wa manzon Allah. Wannan ma ba gaibi wace, ana gobe fa za a yi annabi ya faɗa. Kuma wallahi mai ruwa ya ce, sai ya ce ƙala, ya ce fama ma da ahaduhum an mawdi'i yadi rasulullahi. Sahabin ne ya ce wallahi ko ɗani ɗaya ba wanda annabi ya ce za a gan shi a nan, ba ɗani ɗaya, ko ɗani ɗaya daga jikinsa bai ɗara gurin ba. Iya inda ya auna ya shata ya ce a nan za a tsinci gawawa ne, kowa a nan aka za ka tsinci gawarsa. Kai yanzu ana ziga ko annabi bai san gaibu ba. To Muslim ya rawaita annabi ya san gaibu, annabi ya faɗi gaibin a hadisi, sai da ya faɗa musu in yayi ƙarya kuke dukansa, In ya gaskiya sai ku dake shi, in ya faɗi ƙarya ku ƙyale shi. Ya gaya musu babu Abu Sufyan, annabi yana gaya musu ba Abu Sufyan a cikin rundunar. Babu shi, bai gan shi ba dan bai gani ba. Kuma ya ce musu a nan za a kashe wani, kuma yadda ya faɗa a nan ya faɗa. Ashe Allah yana sanar da shi gaibi. Alimul gaibi fala yuzhiruhu ala gaibi ne ahadun illa man irtada min rasulin, min rasulin. Wannan min din rasulin annabi mai girma, shi Allah yake tsinkayowa gaibi. To kai jayayya kake da mukamin da Allah ya ba manzo Allah bai san gaibu ba, me naka in annabi ya san gaibu? Shi ya faɗa alimul gaibi la yuzhiruhu me ala gaibihi me, shi ne masanin gaibin ko baya tsinkayar da kowa gaibu. Sai ce illa manirtaba min rasulin, sai wanda ya zaɓa. Waye almurtaba? Waye almujtaba? Waye almustafa? Waye almuntaka? To shi Allah ya tsinkayar gaibu. Kuma ga yana gaya mana a Musulun abin da ya gaibu, abin da baka gan shi ba, ban gan shi ba, ban san shi ba, ko gashi yana gaya maka shi. Sai ko gashi abin yadda annabi ya faɗa, gashi abin ya tabbata. Mai ruwa ya ce wallahi wanda inda annabi ya nuna ba wanda ya wuce ko ɗani ɗaya daga hannunsa. Haka ake wannan daga ta Badar. Allah ya ƙara mana ganin girman annabi, Allah ya ƙara mana san annabi. Sai mu kwana nan, sai mu tashi fatahu Makkata, yaƙin Makka, ko fatahu Makkata, buɗin garin Makka, yadda aka buɗe Makka. Shi ma za mu ji irin a taƙaice abin da Allah ya bawa manzo Allah na daga fatahu Makkata, wanda shi kusan a ƙarshe ƙarshe aka yi fatahu Makkata, ko dan kusan shekara ta 8 aka yi fatahu Makkata. Shi ko wannan yaƙin Badar, kamar yadda muka faɗa, a shekara ta 2 ne daga hijiran manzon Allah aka yi yaƙin Badar. Kuma ga irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya samu na daga wayannan sahabbai. Dan an ce akwai raƙuma aƙalla guda 70 da aka fita da su, amma fa sai da mutum uku suka dinga hawa raƙumi ɗaya. Mutum uku suna hawa raƙumi ɗaya. Sai Dina Ali ya ce da ni da manzon Allah da Harisu mu ne muke hawa raƙumi ɗaya. In a har muke cewa manzon Allah ka hau mu ja maka, manzon Allah yake cewa ai ba ku fi ni kwaɗayin lada ba, dan haka ta ka hau Ali ni ma in ja maka. Haka manzon Allah ya dinga yi saboda husnul mu'amalati irin ta manzon Allah. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الأنبياء وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أحبتنا إني امتدأت محمدا فيه من الفضل والندى، فقلت وما لي للأولى سددا، ما هياك يا خير البرية قد بدا، يحاكيه شمس والسحاب نجوم، فكفاك في مال الزمان جمائم، وأهمسنا عليك الكرام كر، وقلبك عند الأرش والجسم نائم، مداتك لا أني بمدحك قائم، ومن ذا بعيسى الرمال يقوم، لك الله آدى جبرائيل مؤلما.
لم تشتكي في الدار يوما تألما.
صبرت على الدنيا فروت مسلما.
مقامك في أعلى
مقام مكلما، دليل بأن الشأن منك أتيت وأهل الشركيات المحرمة.
عظيم. وقبل الأولى من بينهم قد تسرعا.
فروت ولم تستد من المتورما.
ونادى
ببطن الأرش قمت مكرما، يناديك ممن الجنوب ترو، أيا من أولى في ساوة العز مزدشا.
وأكرم من يعلو البراق ومن مشى.
وأفضل من يطوى على حبه الحشا.
ملكت إلى العز قدرا كما
تشاء، لك الدار عبد والزمان خدي، قدمت على الأملاك للعيش تجتلى.
فلم تروا بابا ولا ستر مسدلا.
فلم تر بوابا ولا الستر مسدلا. سمعت النداء يا ذا المكارم والأولى. ناك حبا ما منانا مرسلا. فأنت على المولى الكريم كريم. أيا من أذقناه وحلاوة شكرنا.
ومن قد رفعنا ذكره عند ذكرنا.
ومن قد هديناه الرشاد بسرنا.
مكين لدينا.
أنت فاصدع بأمرنا على فقد ما أمدى القضاء وقم في مقام العز يا من يجلنا.
أول ما تشاف العدل.
والفضل فضل فأنت الذي هدى لأولياك وصلنا.
وهونا بك الأديان.
لو عاش رسلنا لجاءك الإيسى تتابعا وكليم نبي ترى to kun ko ai da saura nabiyyun taral amlaku daw'an li rasmihi haqqan qad tashaf da aka kalimu sallallahu alaihi wa sallama.
وآدم
Na'am. Ahibbatana, malam Bagadadi yake cewa ahibbatana, ya ku masoyana, masoya manzan Allah, innim tadahtu Muhammada, ina faɗa a fili ni fa yaban manzan Allah nake, ba ni da wani abin yabo ba annabi ba. Na ku in kun ji ni ina yabo to annabi nake yaba. Bi ba'dil ladzi fihi, ina yaban manzan Allah ne fa da ɗan wani abu da Allah ya ba manzan Allah nake kalla, ba wai da dukan abin da Allah ya ba annabi ba, dan shi annabi ne da ba wanda ya san shi in ba Allah ba. Ba zan iya yabansa da duk abin da Allah ya bashi ba, da ɗan abin da Allah ya bashi nake kalla nake iya yabansa. Min al-fadli, na daga fadala wannan da baiwar da Allah ya bashi. Fa qultu, dan haka ina faɗa, wa ma qauli, ka ga zancen da nake fa bai zamanto ba sudan zai tafi a banza li'uliya'ihi, dangane da ɗaukakar manzan Allah. Yaban da nake yi ba zai tafi a banza ba, duk abin da nake faɗa na darajar manzan Allah haka yake, kai abin ya mafa haka. Muhayyaka sallallahu alaihi wasallama, fuskar annabi ko maganarka ya rasulullahi, qad ba da, ta bayyana, ya khairal bariyati, ya kai fiyayyen halitta, bayyana fuskarka yuhakihi shamsun, rana ce take kwaikwayar hasken fuskarka ya rasulullahi. Wasahabu nujumu, sahabban nan naka su ne taurari. Idan rana ta bayyana ana ganin tauraro? To in ga annabi ba a zancen kowa. In ga manzan Allah, abin da ke so ya faɗa, in ga manzan Allah to ba a maganar kowa, kowa ya shafi, kowa ya ƙare, kowa ya koma baya, annabi kawai ake zance. So haka fuskar manzan Allah in ta bayyana ya fiyayyen halitta, to rana kwaikwaita hasken fuskar ka take. Shi yasa in kana nan ko sahabbai ba a gani. Su sahabbai kamar taurari ne, kamar yadda manzo Allah yake a sahabi kan nujumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Su taurari ne, ni ba wata ba ne ma rana ce. Ya shamsul fadail. Faka faka tafukan hannayenka ga ma'ibin ai girgije ne, fi mahallin zaman, fi mahallin zaman, sanda zamani yake cikin fari, sanda ake fari, ake rashin ruwa, ake cikin kamfan matsalar ruwa, to hannayenka su suke ba da ruwa ya Rasulullahi.
Ishara yake maka fa sanda aka tafi Tabuka, da aka je Tabuka ruwan sama ya ɗauke, aka rasa ruwa, aka yi kaza, sai manzo Allah kawai sai ce to ga ruwa nan.
Sallallahu alaihi.
Na ba alma'a min asabi idaha, kawai sai ga ruwan yana tsatsafuwa ta yatsun manzon Allah. Yace to hannayen nan naka, tafukanka, wato sanda zamani yayi rowa da ruwan sama ya gagara, to tafukanka ya Rasulullahi suna su girgije ne masu bayar da ruwa. Wa akhmasuna alaika, dan kwaran kafarka, dan kwaran inda takalminka yake shiga na kafarka ya Rasulullahi. Akhmasu shine tafin kafar mutum, wannan dan kwaran da ke jikin tsakanin tafin kafa da dunduniya, ai wani akan dan samu dan rami, to wannan shi ake kira akhmasu. To wannan dan kwaran kafar taka ya Rasulullahi, inda takalminka ke shiga, alkaramu kara'i, alkiramu kara'imu, wata mafi girman ganima ne da alheri a cikinsa, domin ɗan kwaran takalmi ne da ya taka al'arshin Allah, ɗan kwaran ƙafa ne da ya je bisaɗin ƙurshi. Wa ƙalbuka, zuciyarka kuma, wal indal arshi, tana burbushin al'arshi, wal jismu na'imun, alhali ga ka a kwance, ga ka a gida ya Rasulullahi, amma zuciyarka na ta'allake da al'arshin Allah. Abin da ke faruwa a al'arshin Allah zuciyarka tana hango maka, kana ba da labari. Kai ka ba da labarin ma kana wa ma yakunu. Kana Makka amma kana ba da labarin cikin aljanna. Kana Makka kana ba da labarin abin da ke saman Allah. Kana Makka kana ba da labarin yadda al'arshi yake. Ga ka zuciyar na nan, amma ko tana ba da labarin abin da ke cikin sama. Ka duba Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, sai da manzo Allah ya ba da tun farkon duniya har ƙarshen duniya abin da za a sai da annabi ba da labari. Kai ana nan ana ziga ka annabi bai san gaibu ba. Ga Ibnu Kasir yana cewa annabi ya san gaibu, har ta malahin ƙarshen ma sai da ya ba da labari duk abin da zai faru, sai da ya ba da labari. Sai da na Huzaifa ka cewa ya duk mutumin da zai iya batar da mutum 40 a cikin jama'ar manzo Allah, sai da annabi ba da labarinsa da sunansa da uwarsa da ubansa. Ya ce wanda ya sani ya sani, wanda ya kiyaye ya kiyaye. Madatuka, sai ta ce to shi yasa ina ambatan ka ya Rasulullahi, la anni bi madhika qa'imun, duk da cewa ni ban iya tsayawa da tsantsan yaban naka ba. Wa man za bi ihsa'ir ramali, waye ya isa ya iya iyakance ya ƙirga adadin rairayin duniya? To ya zan da iya yin bayani a iya bai yabanka ko ƙaunarka? Da an samu wani mawaƙi nan ya faɗi manzo Allah, kana rangaji kana jin daɗi, sai ga kamar an ƙare. Amma fa da wani ya tashi kuma yana yaya, sai ka ji ma kamar wancan bai faɗi komai ba, kamar bai faɗa ba. Malam Shibran yana cewa fa Ka'abun wa Hassanul madihi taqaddam, ya ce da Ka'ab da Hassan ɗin nan fa sun faifa bayanin annabi yadda ya kamata. To fa faqad gadaru mutaraddama, amma fa da yawa fa abin da ba su faɗa manzon Allah ba. Dan wani abu abba annabin ai ya fa haka, nabi duniya wal akhirati, a lahira ma sai Allah ya yabe shi. To ina aka gama yaban nasa? Ai faɗi iya abin da zaka faɗa kawai. Lakallahu ya alherin Allah ya tabbata a gare ka. Ahada Jibrilu muallima, Allah ya koro Jibrilu gare ka ya zamanto malami gare ka. Falam tashtaki fiddari yawman ta'alluma, ya Rasulullahi baka taɓa kukan matsin rayuwa, ka kai ƙarar rayuwa ko matsalar rayuwa ga wani ba. Tsananin rayuwa ka je gun wani ka ce taimaka min na rasa ko na kasa, to ba taɓa rawaituwa ya Rasulullahi raɗaɗin rayuwa ya buƙatar da kai zuwa wajen wani ba, bai taɓa ba. Tare da cewa fa ya bitu ala ɗawa, yana kwana da yunwa ya kwan uku bai ci ba, sai ya ɗaura dutse a cikin cikinsa. Dutse zai ɗaura, amma ba wanda ya taɓa zuwa ya ce ba na abinci in ci. Sabarta ala duniya, ka yi haƙuri dangane da bala'o'in duniya. Faruhuta musallama, sai ka yammata kana abin miƙawa lamari zuwa ga Allah, kana kubutacce ya Rasulullahi. Duniya bata isa da ce ka karkata zuwa gare ta ba. Maqamuka, matsayinka, a ala fi a ala maqamin mukallaman, shine mafi ɗaukaka daga matsayin wanda Allah ya zance Shine Annabi Musa, wa kallama Allah Musa takalima. To muƙamin ka sama yake da muƙamin fa Annabi Musa. Dalilin wannan dalili ne bi anna sha'ana minka azimu, yana ƙara tabbatar da lamarin ka fa mai girma ne. Muƙamin da Allah ya ɗaga ka sama da Annabi Musa yana ƙara bayyana cewa lamarin ka fa abin girmamawa ne ya Rasulullahi. Ataita, ka zo duniya, wa ahli shirki ya atul muharrama, ma'abota shirka ba abin da suka sa gaba in ba haramcin aikin haramun ba, a sha giya, a fajirci, a duk abin da za a yi. Wa hablul huda qad tasarrama, igiyar shari'a ta yanki min bainihim, a tsakanin wa'annan jama'ar ahli shirki da ka samu. Ba wani annabi, ka zo ala fatratin minar rusul, nan manzannin sun yanke, sai ga ka zo ka jona wancan lokacin da wannan zamanin naka. Faruhuta, sai ka safi, walan tastaminul mutawarrima, ba tare da ka kumbura ramamme ba, shine istasmana zawar, ba tare da ka kumbura ramamme ba. Munaja, kana mai munajati da Allah, bi baɗanil arshi, a ƙarƙashin al'arshi, ƙumta mukarrama, ka zamanto abin girmamawa. Yunadi ka Mamman na huddunu taruhu, wanda ko tarumu. Yunadi ka Mamman na huddunu, wanda duk buƙata yake ka kusace shi, shine Ubangiji. To yunadi ka, shi yake kiranka, taqaddam ya nabiyallah, taqaddam ya habibi, jalla ulahu, shi yake kiranka, yake matso da nafa ta dalla faqa baqa baqa sai na au adana. Na'am. Ayaman ala, ya wanda yake ya ɗaukaka, muznasha, tun daga tasowarsa maɗaukaki Allah ya manzan Allah. Fi sahawatul izzi, yana farfajiyar ɗaukaka da buwaya tun da Allah ya manzan Allah maɗaukaki ne, bai taɓa gaskanta ba. Wa akramu man ya'alul buraqa wa man masha, kuma kai ne mafi ɗaukaka duk wanda ya taɓa hawa kan buraka, to kai ka fi shi. Su suke hawa buraka? Annabawa. To duk wanda ya taɓa hawa buraka, kai gaba kake da shi ya Rasulullahi. Wa afdalu man yutwa ala hubbihi hasha, kai ne mafificin wanda yake ɗan kware yunwa saboda san Allah a cikin cikinsa. Annabi Isa ko gida bai mallaka ba, Annabi Isa ko aure bai ba, Annabi Isa bai mallaki wani abu wanda abin da yake tare da shi. To duk wanda a cikin annabawa ya ɗan kware cikinsa da yunwa, to kai ka fi shi ya Rasulullahi. Malakta inanal izzi, gashi ka mallaki ragama ta ɗaukaka, ƙadaran mafi ɗaukaka, kamata sha yadda ka so. Lakad daharu abdun wa zamanu hadimu, ya Rasulullahi, matsawar zamani fa bawa ne a wajenka, zamani bawanka ne, wa zamanu hadimu, zamani mai hidima ne a wajenka, amma baka yadda ka ɗaga kai ka cira cewa kai wani ba ne. Kaga wannan makaranta a Riyadu Salihina, tawali'un manzon Allah. Qadimta alal amlaki ya Rasulullahi, ka je wa mala'iku tujtala, ana yaye maka lil arshi, rufin al'arshi. Falam tara bawaban, da ka je gurin Allah ka wuce al'arshi, baka tadda mai tsaron ƙofa ba. Wala sitir musdalan, ba a sakan maka mayafi ko hijabi tsakaninka da Allah ba. Sami itan nida, ka ji kiran Allah, ya zalma karimi, ya ma'abocin ɗaukaka, wal'ula da girma. Manahana ka hubban, Allah ya ce na baka so ya Rasulallahi, ma manahanahu mursalan, san daban wani cikin manzanni ba. Fa anta alal maulal karimu karim, ya Rasulullahi, kai mai girma ne abun mai girma. Allah ne ya kira shi ce zo nan inda ka zo wani mahaluki bai taɓa zuwa ba, kuma ina ƙaunar ka san da ban taɓa yi wani mahaluki ba, duk annabawa ba su kai ka abuna ba. Da na ya Rasulullahi, matso matso ya Rasulullah. Kawai fa auha ila abdihi ma auha. Aisha ta ce wai me Allah ya baka ne? Ce ke Aisha, kina so ki san abin da Jibril da Mika'il ba sani ba? Wai me aka yi ma ne fa auha ila abdihi ma auha? Yace kina so in gaya miki abin da Jibril da Mika'il ba sani ba ne? Sai ta sun da kai ta ɗauke kai. Ne mutum Habibu da Halilu an ga su, la haula wala quwwata illa billah.
Ayaman azaqnahu halawata shukrina, ya wanda muka ɗanɗana masa daɗin yabanmu, wa man qadara fa'ana zikirahu inda zikirina, kai ne wanda na ɗaukaka ambatanka da ambatona. Da ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa man qad hadainahu rushda bi sirrina, ya wanda muka koro shiriya gurinsa da sirrinmu. Makino, wallahi kai tabbatacce ne ya rasulullahi, ladaina a wajenmu, anta kai matabbaci ne a gurinmu. Fasda bi amrina, je ka ka isar da lamarinmu ya rasulullah. Ala, ka faɗaka, faɗi kai yadda kake so. Qad amdal qada'u hakimu, na zartar da duk abin da zan zartar. Ubangiji mai hikima ya gama tsara komai, je ka duk yadda kai daidai ne, duk abin da ka so kai ya rasulullahi, je ka. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Kawai allantaka ce Allah bai ba annabi Muhammadu ba, amma duk abin je ka kawai ya rasulullahi. Wa qum, tashi ya rasulullahi fi maqamil izzi, a muqamin nan na buwaya, ya man yujilluna, ya wanda yake girmama mu. Wa qul ma tasha, faɗi duk abin da ka so ya rasulullahi. Fal adlu wal fadlu fadluna, adalci da falala ta mu ce inji Allah. Je ka duk abin da ka so kai. Fa anta allazi yuhda li ulyaka wasluna, binka in an bi ka ni nake ba da shari'a da sababin binka. Duk abin da aka samu na arziki ta dalilin ka zan ba da. Mahauna bikal adiyan, zuwanka ya sa na shafe duk wani addini. Law asha rusuluna, da manzanni za su wanzu bayanka ko a zamaninka, laja aka Isa tabi'a, wallahi sai annabi Isa ya zo gunka yana mai biyayya. Wa kalimu, kai Annabi Musa ma sai ya zo biyayya gare ka. Je ka, za su bi bayanka. Kai a cikin fasahabban manzon Allah akwai wanda ya fi sayyidina Abubakar. A sahabban da annabi yake da su akwai wanda gabe yake da Abubakar. Waye? Annabi Isa. Annabi Isa shi annabi ne, manzo ne, kuma sahabin annabi ne. Ya zo gun annabi a halin rayuwa, dan Allah ya fita wa ma qataluhu wa ma salabuhu, yana nan a raye, kuma sai yarji'u Isa zai dawo akan wannan aikin manzon Allah. To shi sahabi ne daga sahabban manzon Allah, shi yasa shi kadai shine gaba da Abubakar. To Allah ya ce je ka ya Rasulullahi, mun shafe duk wani addini saboda addinin ka. Kawai in dai ba addinin ka aka yi ba, to ba addini aka yi ba. Shi yasa da Yahudanci da Kiristanci da Buziyanci duk ba daidai ba ne, ƙarya ce in dai ba addinin musulunci ba. Saboda ka je Annabi Isa da Musa duk suna bayan ka. Nabiyu annabi ne, taral amlaku ɗau'an li rasmihi, mala'ikun Allah sun ga dolan su biyayya ga gurbin manzon Allah. Fa Adamu haqqan, kai shi kansa Annabi Adamu da gaske qad tashaffa'a bismihi, ya nemi taimakon Allah da sunan manzon Allah. Annabi Adamu ya nemi taimakon Allah da sunan manzon Allah. Lokacin da Annabi Adamu ya tarafal hadi'ata, abin da ya faru ya faru daga Annabi Adamu, wai me yayi ne? Ai cewa ya rabbi bi haqqi Muhammadin. Me ma'ana fatalaqa Adamu min rabbihi ne kalima wannan kawai Allah dan Muhammadu ka gafarta mu. Allah ce ya kai ka san Muhammadu? Yace na duba gaba ɗayan aljanna fentinta da adanta Muhammadu Rasulullahi ne. Faliza alimtu annahu ahabbal khalqa ilayka indaka, shi yasa na gane shi ne gaba komai. Sai Allah ya ce walau la Muhammadu ma khalaqtuka qad gafartu laka, ban da shi da ban halicce ka waje kana yafe maka. Allah dan Muhammadu ka gafarta mana. Bagadadi ya ce Adamu da kansa ya ce dan Muhammadu Allah kai mun, Allah ya ce ne maka saboda shi. Yau ga wani kuma ya ce kakka kira shi. Ga Adamu shi ma wataƙila bai san tauhidin ba tsakaninsa da Allah.
Allah bai ce da Allah dan zatinka, Allah dan girmanka, Allah dan buwayarka, duk bai faɗa ba. Kawai dan Muhammadu, Mahamudu zati was sifati, shi kadai ake jewa Allah da shi ya karɓa kawai. Arabnahu, mun san shi, bainal anbiya'i, tsakanin annabawa, bi wasmihi, da siffarsa. Mala'iku sun bambance manzo Allah da siffarsa. Muhammadu shi mai wannan sunan, asra bi jismihi, an yi tafiya da shi da jikinsa, lil kursi, har saman kursiyin Ubangiji. Fafil hujbi amsat lil rasul rasulu, sai ya zamanto hijaban kudura manzo Allah yana keta su, yana keta su a cikin wannan hijabai nasa. Kawai alamomi ne, duk hijabin da ya je za a gane manzon Allah ya zo, duk hijabin da ya je za a gane manzon Allah ya zo. Tamasha, manzon Allah ya taka ya tafi ala kurshil jalalati, akan takbarmar kudurar Allah, akan shimfiɗa kudurar Allah, walbaha, da kwarjini da ɗaukaka da haske. Sai ga manzo Allah kuma ya taka bisa kursi. Wa salla bi rusulillahi fi hadratin niha, ya sallaci annabawa a halarar gaibu, fi hadratin niha, a halara ta alfahari. Sai da Allah ya taso Annabi Adamu, annabi ya masa sallah, dan ka gane huwa hayyun fi qabrihi bi hayatin. Kuma da kansa ya faɗa a wannan hadisin da muka gama na Muslim, ya ce ya ga Annabi Musa yana sallah a kabarinsa, kuma ya yi sallah bil anbiya'i imaman, ya yi sallah da su a Baitul Muqaddas, da gawa ya yi sallah ko da annabawa. Duk ya tara masa su, Allah ce ku fita ku je ku tare shi. Suka jira shi ya zo a buraka yana sarki jagora. Suka miƙe suka tarbe shi, aka buɗe hanya. Annabi Ibrahim ya ce taqaddam ya bani, taho ɗana, taho. Manzo Allah ya shige ya ce to antal Imamu anbiya'i wal mursalina, yau ranar ka ce, yi mana sallah. Ya sallace su bayan wucewar su barzo. Kuma Allah ya ce kujera a saman kujera shi. Kafin ya je an je da su, yana buɗe ƙofar sai ga Annabi Adam ya ce maraba, sannu da ɗa mai albarka. Ana wucewa sai ga Annabi Harun da Annabi Musa. Ana tafiya ta uku sai ga Annabi Yusufa. Ana zuwa ta huɗu sai ga Annabi Idrisa. Ana zuwa ta biyar sai ga Annabi Yusufa. Ana zuwa ta shida sai ga Annabi Musa, Annabi Isa. Ana zuwa sama ta bakwai sai ga Annabi Ibrahim ya dawo. Duk wannan aka yi musu, shine ba za a iya raya shi ya zo inda kake ba. So da haka mala'iyar wa annabawa sallah ya ja su. Wasara ala a ala maqamin min suha, annabi ya ɗauki karan ɗaukaka mafi ɗaukaka da ya fi tauraron suha. Shi tauraron suha ya fi kowane tauraro nisa a sama. To annabi ya ɗaukaka saman wannan tauraron. Musamirhu, a lokacin a wannan tafiyar abokin hirar daren annabi shine Musamir, Samir wanda kake hira da shi da daddare. To musamirhu, mai hirar dare da manzan Allah, Jibrilu, shine mala'ika Jibrilu. Da shi yake hira, ba da annabi ba, da wani, da Jibrilu ne abokin hirarsa, suna tafi ana hira. Shi yasa mai dalili ce sahibu sayyidina Jibrilu alaihi salam. Izan taha, har sai da suka tike. Ina suka je? Ila bahari nurin, aka je wani kogi na haske, laisa fihi ya umu, wanda Jibrilu bai isa ya shige shi ba. Ƙasaitar Jibrilu da buwayarsa a gun Allah, an zo gun da makamin Jibrilu ya tike. Ha huna ya turkul halilu haliluhu, ya ce ayo ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wallahi ban taɓa zuwa nan gun ba ban da albarkarka, dan kana da albarka ya Rasulullahi, ban taɓa zuwa nan gurin ba. Law taqaddamtu fihi la hallame fi fana'u, da zan ƙara taku ɗaya nan narkewa zan yi. Sai ga Muhammadu zati ya shige ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tawaqqafa mar'uban min al-khawfi mur'ida. An zo gun da Jibril bai taɓa sani a malakutin Allah ba. Sai Jibril ya hawa kyarkyata, yana rawa ɗari, ya ga malakutun da bai santa ba. Walam yastati ya khatu mahiban taraddada, Jibrilu ya kasa ɗaga ƙafa ya motsa daga wannan muƙamin.
Falamma ra'a ma la yatiqu wa shahada, da manzon Allah ya ga abin da yafi ƙarfin Jibrilu ba zai iya ɗauka ba. Mala qalbuhu ru'ban, sai mala'ika Jibrilu ya cika da tsoro, munada Muhammada, sai ya dinga kiran manzon Allah kuma yana neman ɗaukin annabi ka a shafe shi. An wuce sanin samala, an wuce makamin Jibrilu. To Muhammadu fa a nan zaka taimake ni, ka taimake ni kuma, ka taimake ni ya Muhammadu zati. Taqaddam wa da'ani, je ka ƙyale ni ya Rasulullahi, je ka ƙyale ni. Qadda aka alimu, Allah ne ke kira a gaba. Je ka, Allah ne ke kira nan, ba zan iya ba, je ka ya Rasulullahi. Fanadahu ya Jibrilu anni taqa'ada. Sai mu tashi, Allah ya ba mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman manzon Allah, Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya cika mu da ganin girman manzon Allah. Jibrilu ai ya fi kowa sanin waye annabi Muhammadu. Sai duktu mashariqal ardi wa magaribiha falam ara ahadan akramu min Muhammad. Yace na kewaye mahudar rana da mafaɗarta, wallahi ban ga wani mai girma kamar annabi Muhammadu ba. Shi ban gan shi ba. Ai an wuce saninsa. Shi ai haƙƙul yaqini yake da shi akan manzon Allah. Wanda bai san annabi ba, wanda bai san wuta ba, shi yake in ya shine bai san ta ba. Amma wanda ya san wuta yafi kowa shakkarta, yafi kowa shakkarta. To shi ya san waye annabi, shi yasa yafi kowa shakkan manzon Allah. Sau 124,000 ya zo wajen manzon Allah. Amma akwai mala'ika annabin da sau ɗaya ma Jibril ya je masa, amma sai da ya je sau 100,000 da wani abu zuwa gurin manzon Allah. To ka je wannan gurin da Jibril yake kai kawo. Malam Allah ka mu da annabi, Allah ƙara mana san annabi, ƙara mana ganin girman manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد.